Eh, turƙashi, lalle babu shakka yanzu dai haka mun san da cewa wato Zara fa ta kamu da san Al'amin, kuma ta riga ta je wajen Al'amin ta bayyana mai kan cewa tana son shi, amma daga ƙarshe ma Al'amin tsawa ya mata sannan ya kore ta. So lalle in ba ku manta ba, wato Zara kusan za mu iya cewa 'yar uwa ce a wajen Magaji, domin fa wato kusan za mu iya cewa ɗan wa da ɗan ƙani suke. Mahaifin Zara shine wato wan mahaifiyar su Magaji, kuma lallai babu shakka yanzu dai haka kusan za mu iya cewa Magaji fa yana matuƙar wato santa tun lokacin da ya rabu da matarsa Markasiya. Kuma mun san da cewa wannan mata tashi fa ita ce ta yi mai butulci sanadiyar ya shiga wani hali na rashin kuɗi, sannan kuma ga wato wannan ciki da likita ya bayyana kan cewa yana ɗauke da shi. Ashe fa likitan da suka je wajensa ƙarya yake musu, ba wai wato ciki Magaji ya samu ba, kawai dai cikinsa ne ya kumbura sanadiyar wato wayannan allurori da aka yi musu a baya. Kuma mun san da cewa kwaɗayin wato kuɗinsu shine abin da ya jawo musu. A daidai lokacin da wato Magaji ya je wannan asibiti, mun san da cewa ba shi kaɗai ya je ba, shi da Kuku suka je, kuma Kuku shine wanda ya kawo shawaran kan cewa wato Magaji ya je ya siyar da ƙodansa idan har yana son ya samu kuɗaɗe. Kuma in ba ku manta ba, daman already wato Alhaji mahaifin Al'amin ya riga da ya kore su daga wato wannan gida nasa. Wannan shi dalilin da ya sa wato suka shiga cikin halin rayuwa, suka shiga cikin matsanancin hali. Amma fa ina, duk da haka wato Alhaji fa ya ƙi ya duba halin da suke ciki, ya ƙi ya tausaya musu, duk da dai bai san wato yanayin munin halin da suka shiga ba. Amma daga ƙarshe da Allah ya yi cewa fa Alhaji zai ga Magaji, daga ƙarshe mun san da cewa Magaji yana ɗauke da wato wannan ciki, ciki nasa ya riga da ya kumbura, kawai sai ya yanke jiki ya faɗi akan bola. So bayan ya riga da ya faɗi ne, shi kuma Alhaji ya zo wucewa, kawai sai ya ga a Magaji akan bola. Abin ya matuƙar bashi mamaki, ya ce wannan ai kamar Magaji. So a nan take Alhaji ya ɗau Magaji ya kai shi asibiti, kuma aka yi mai wato aiki, sannan kuma wato wannan ciki nasa ya sace ya dawo daidai. Ashe fa ba wai ɗa ba ne a cikinsa kamar yadda wannan likita ya bayyana. So tun daga nan ne Alhaji ya yi karatun ta nutsu, sannan kuma tun daga nan ne Alhaji ya yanke shawara kan cewa fa zai dawo da su Tahir. Duk da dai su masu Tahir sun fara wato shirye-shirye wajen ganin cewa sun maka Alhaji a kotu. So amma kuma sanadiyar wannan abu da ya faru da Magaji, kawai Alhaji ya ga cewa bai kyauta ba, wanda kawai ya yafe musu gaba ɗaya abubuwan da suka yi mai a baya. So wannan shi dalilin da ya sa direct Alhaji ya ga cewa gwanda ya dawo da su, kuma ya buga Tahir waya kan cewa yana neman su wato gobe da safe. So kowa ya riga da ya sani, mun san mutanen da ya kora daga wannan gida akwai irin su wato a Maimuna, kusan za mu iya cewa mata ce ma a wajen wato shi Tahir ɗin. Sannan ba ku manta ba, akwai kuma wato a mahaifiyar su Magaji wanda ita ce Amina, ita ma an kore ta. Sannan akwai ƙanin Magaji wanda sanadiyar ma korar da ya musu, wannan shi dalilin da ya sa wato ya samu wani yaro, kuma yaron ya yi mai wata hanya wanda za su ke karɓan wato wiwi a wajen wani mutum suna siyarwa. Mun san da cewa a yanzu wato gabar da ake ciki kenan a yanzu haka a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma wato mahaifin Al'amin ya riga da ya kira Al'amin, sanadiyar shine babban yaya a gidan, ya mai magana kan cewa fa ya kamata wayannan yara a yi musu aure, duba da ganin cewa a yanzu dai haka wato maganar auren su shine abin da ya kamata, kuma har da Magaji a ciki. Mun san da cewa Magaji yana da aure, to amma sanadiyar matarsa ta riga ta tafi ta bar shi, sannan kuma ya je har gidansu ya tambaya, an ce mai fata nan, sannan bata zo ba. Wannan shi dalilin da ya sa wato ya haƙura da ita. So a yanzu dai haka ba mu san halin da ake ciki ba, domin fa Markasiya ta zo har gidan su Magaji, duk da dai mun san da cewa ɗan Tanzania ya hana ta ta shiga a daidai wannan lokaci, amma kuma duk da haka dai daga ƙarshe ta shiga. Wannan shi dalilin da ya sa ɗan Tanzania ya kama zargin cewa lalle babu shakka mai bi wannan yarinya fa ta je ta yo cikin shege a waje, domin ya fahimci cewa Markasiya ta shigo ne da ɗa a hannunta. Wannan shi dalilin da ya sa wato abin ya matuƙar ba wa ɗan Tanzania mamaki, duba da ganin cewa shi dai ya san lokacin da su Alhaji wato suka kore su daga wannan gida, ya san da cewa Markasiya ba ta ɗauke da ciki. So maybe ko kuma bai ankare ba ne, amma ina tunanin cewa Markasiya tana ɗauke da ciki a daidai lokacin da wato Alhaji ya kore su. Lalle babu shakka Hairana dai a yanzu haka tana ganawa wato a kusan za mu iya cewa wannan abokiyar zama nata azaba, Samira kenan, tana gana mata azaba, don tun lokacin da wato wannan asiri da ta yi wa wato Imran ya kare, tun daga lokacin ne ita ma fa Hairana, mun san da cewa Imran sai da ya je ya dawo da Hairana gida sanadiyar ya kore ta a baya. So bayan ya dawo da ita ne fa still Hairana ta ci gaba da gana wa Samira azaba, kuma Samira ta riga ta gwada wato Imran ta ga cewa shin wannan asiri ya kare da gaske ko kuma bai kare ba. Sanadiyar fa malamin da suka yi wannan asiri a wajensa ya riga da ya mutu. Wannan shi dalilin da ya sa masu da kansu suka kama zargin cewa maybe asirin ya karye, kuma da gaske ne ya riga da ya karye. So wannan shi dalilin da ya sa a yanzu haka Samira ita karan kanta ta fahimci cewa fa sai ta shiga cikin garari.
To anan dai muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Lallai babu shakka za mu so ku yi mana comment game da ra'ayinku akan wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna So Ne, domin fa akwai cakwakiya sosai da sosai a cikin wannan ƙayataccen shiri. Za mu so idan har bidiyon na ya burge ku, ku danna mana alamar nan ta like. Haka zalika kuma idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, ku yi mana comment game da abin da ya fi nishaɗantar da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan za ku so a ce Magaji ya auri Zara ko kuma 'ya'yan.